Jihar Kano ta ba da shawara a dinga dandake duk wanda aka samu da laifin fyaɗe. An sanya ranar 30 ga wannan wata na Yuli domin duba buƙatar lauyan Sheikh Zakzaky na yin watsi da tuhume-tuhumen da ake masa a Kaduna. 'Yan uwan almajiran Sheikh Zakzaky na Sokoto sun tuna da shekara 13 da ta'addancin Wamako akan harkar Musulunci. Gwamnatin jihar Yobe ta kori masu sana'o'i a cikin tashar Potiskum. Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da zuwa wannan sashi na labarai da rahotannin Almizan TV, wanda ni Jafar Mustapha Sarina zan gabatar. Majalisar Dokokin Jihar Kano ta fara duba yiwuwar sauya dokokin hukunta masu fyaɗe a jihar domin tsaurara su, ta yadda idan zai yi a rinƙa fiɗe irin waɗannan masu laifin. Ɗan majalisa mai wakiltar mazaɓar Rano, Honorable Nuruddin Alhassan ne ya gabatar da ƙudurin, inda ya nemi abokan aikinsa da su amince da hukuncin fyaɗe akan duk wanda aka samu da laifin a nan gaba. Ya shaida wa manema labarai cewa dokokin da ake da su ba su sauya komai ba, lokaci ya yi da za a sauya su, duba da yadda al'ummar jihar Kano suka nuna buƙatar hakan. Bisa dokokin da ake da su a jihar Kano, idan kotu ta kama mutum da laifin fyaɗe, zai iya fuskantar hukuncin ɗaurin shekara 14 a gidan yari. Sai dai 'yan majalisun sun ce wannan bai wadatar ba, mai yiwuwa ma shi yasa ake ƙara samun ƙaruwar matsalar kawo wannan lokaci. A baya-bayan nan dai hankulan al'ummar Najeriya ya yi matuƙar tashi sakamakon ƙaruwar ayyukan fyaɗe da ake samu. Likitoci da ma'aikatan lafiya sama da 400 ne da ke kan gaba a yaƙi da corona suka kamu da cutar a jihar Lagos, Kaduna da Filato. Ƙungiyar likitoci da ke aiki da gwamnatin jihar Lagos ta tabbatar da cewa likitoci 200 ne suka kamu da cutar corona a jihar. Kusan mutum 13,000 ne ke ɗauke da cutar a jihar. A bayanan da suka raba manema labarai a Lagos, shugaba da sakataren ƙungiyar, Oluwajimi Sodipo da Ismail Ajobo, sun buƙaci gwamnatin jihar Lagos ta matsa ƙaimi wajen kula da jin daɗin ma'aikatan lafiya. Daraktan Cibiyar Kula da Lafiya a matakin farko a jihar Kaduna, Dr. Ilyasu Neyu, ya tabbatar da cewa ma'aikatan lafiya 154 ne suka kamu da cutar corona, yayin da ɗaya ya rasu. Ya ce ya zuwa ranar Talata, cutar ta ratsa ƙananan hukumomi 15 cikin 23 a jihar, yayin da ƙaramar hukumar Kaduna ta Arewa take kan gaba a cikin ƙananan hukumomin da suka kamu da cutar a jihar. Kamfanin dillancin labarai na ƙasa NAN ya rawaito kwamishinan ilimi na jihar Filato, Dr. Nimkong Lar, yana cewa ma'aikatan lafiya 57 ne suka kamu da cutar corona yayin da suke a bakin aiki. Ƙarshen labaran kenan. Yanzu kuma ga Fatima Abdullahi Ahmad za ta gabatar mana da rahotannin wannan rana.
Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da zuwa wannan sashe na rahotannin Almizan TV, wanda ni Fatima Abdullahi Ahmad zan gabatar. An sanya ranar 30 ga watan nan na Yuli domin duba buƙatar lauyoyin Sheikh Zakzaky na kotu ta yi watsi da tuhume-tuhumen da ake masa a Kaduna. Wakilinmu Aliyu Sale ya rubuta mana rahoto na musamman akan wannan batu.
Gwamnatin jihar Kaduna ta shigar da ƙarar Sheikh Zakzaky da mai ɗakinsa Malama Zinat ne bisa tuhume-tuhume guda takwas da suka haɗa da kisan kai da kuma tunzura jama'a, zarge-zargen da suka yi watsi da su. Lauyoyin ƙarƙashin jagorancin Barista Femi Falana sun aika da wasiƙa ga kotun da ke shari'ar, inda suka buƙaci a yi nazarin yadda shari'a take tafiyar hawainiya. Tuni dai kotun ta tsayar da ranar Alhamis 30 ga watan nan domin nazarin wannan buƙatar. Ita dai wannan shari'ar, wacce har yanzu ba a shige ta gadan-gadan ba, an fara ta ne tun ranar Talata 15 ga watan 5 shekara ta 2018, bayan da jami'an tsaro suka kawo Sheikh Zakzaky da mai ɗakinsa kotu a Kaduna da ƙarfin bindiga daga inda ake tsare da su a Abuja. An ɗage ta ya fi sau shurin masaki. A ranar farko ta shari'ar dai, alƙalin kotun mai shari'a Gideon Kurada ya yi amfani da damar rashin bayyanar ragowar sauran mutane biyu da ke cikin ƙarar, wato Sheikh Yakubu Yahaya Katsina da Sheikh Sunusi Abdulkadir Kano, a matsayin dalilin ɗage zaman, hujjar da lauyan gwamnati Bayero Dare ya yi na'am da ita. Tun a ranar Alhamis 4 ga watan 10 shekara ta 2018, lauyoyin da ke tsayawa waɗanda ake ƙara suka nemi a ba da belinsu duba da rashin lafiyar da suke fama da ita da kuma daɗewa da suka yi a tsare, amma alƙalin kotun ya yi watsi da wannan buƙatar. Alƙalan kotun daban-daban da ke jagorantar wannan shari'a sun riƙa yin amfani da dalilai mabambanta a matsayin hujjar ɗage shari'ar, yayin da almajirai da magoya bayan Sheikh Ibrahim Zakzaky ke ci gaba da muzaharori Da neman a sake shi a sassa daban-daban na duniya. Tun dai masana harkokin shari'a suka yi zargin wannan jan kafar da gwamnati ke yi akan wannan shari'a a matsayin wata dabara ta ɓata lokaci domin ci gaba da tsare Sheikh Zakzaki da Malama Zina da ake tsare da su tun bayan harin da sojoji suka kai musu a gida a tsakanin 12 ga watan 12 shekara ta 2015, duk da kuwa suna buƙatar kulawar likitoci sakamakon harbin bindiga da sojoji suka yi musu, zargin da gwamnati ta sha musantawa a baya. Ƙarshen rahoton kenan. Aliyu Sale, Almizan TV a Kaduna.
We will never surrender. Allah is our defender. We no go in Abuja without Zakzaki.
Kamar yadda a kowace rana 'yan uwa musulmi almajiran Sheikh Ibrahim Zakzaki suke fitowa domin gudanar da muzaharar neman a saki jagoran Sheikh Ibrahim Zakzaki kusan kullum a Abuja, a wannan karon jami'an tsaro sun auka wa muzaharar. Ga rahoton da Yahaya Soja ya rubuta mana daga Abuja, Fatima Muhammad Ahmad za ta karanto.
An fito muzahara domin jaddada kiran a saki Sheikh Zakzaky, jagoran Harkar Islamiyya, da mai ɗakinsa Malama Zina. Sai dai jami'an tsaro sun afka kan masu muzaharar da harbi tare da kama wasu masu muzaharar. An fito muzaharar ne a babbar kasuwar Monday Market da ke Garki, Abuja, inda 'yan uwa maza da mata da ƙananan yara suka fito domin ci gaba da shelanta kiran a saki Sheikh Zakzaky da mai ɗakin nasa Malama Zina. Fara muzaharar ke da wuya, jami'an tsaro suka biyo ta baya suka hau masu muzaharar da harbi da bindiga da kuma tiyagas. Sun yi ruwan harsasai tare da harba tiyagas. Sun kama mutane daban-daban a wajen muzaharar bayan kowa ya watse, wanda har ya zuwa haɗa wannan rahoton ba a kammala tantancewa ba. Masu muzaharar na ci gaba da fitowa kullum domin gudanar da muzaharar a saki Sheikh Zakzaky da mai ɗakin nasa Malama Zina, wanda ake tsare da su tun watan Disambar shekara 2015, bayan mummunan harin da sojojin Najeriya suka afka gidan jagoran harkar Musulunci Sheikh Zakzaky da ke Gyallesu, Zaria. Ƙarshen rahoton kenan. Fatima Muhammad Ahmad, Almizan TV, Kaduna.
'Yan uwa musulmi almajiran Sheikh Ibrahim Zakzaki na Sokoto sun gabatar da bikin cika shekaru 13 na waƙi'ar Alu Wamakko. Wakilinmu na Sokoto Abubakar Usman ya halarci wannan taron, ga kuma rahoton da ya aiko mana.
Nura Gwiwa shahidi kenan, wanda shi a cikin gidan yari ma Allah ta'ala ya amshi rayuwarsa. Allah ya ji kai drama.
Bukin, wanda ya gudana a Husainiyar Imam Mahdi alaihi salam da ke unguwar Mabiyar Sokoto, ya samu halartar 'yan uwa musulmi daga ciki da wajen jihar Sokoto. An gabatar da wasu daga cikin 'yan uwa da suka zauna a kurkukun kudancin ƙasar nan, inda suka bayani irin taskun da suka sha, kama daga ɗaukar su da aka yi daga kurkukun na Sokoto zuwa na kudancin ƙasar nan, da kuma yadda zamansu a can ya kasance, inda aka raba su zuwa gidajen yari 25, mutum 112, kowanne gidan yari mutum biyar, sai Shahid Kasim Umar Sokoto, Sheikh Sidi Maniru, Hassan Maccido, kowannensu aka ajiye shi shi kaɗai, domin su sai daga baya aka ɗauko su daga kurkukun na Sokoto. A nasa jawabi, Sheikh Muhammad Abari, wanda shine babban baƙo a wurin bikin, ya jinjina ma 'yan uwa na Sokoto akan cewa sun fidda harka kunya da ba a samu koda mutum ɗaya ba da aka ce ya daina harka saboda waccan jarabawar. Ya ƙara da cewa kuma alhamdulillahi, yanzu gashi muna ba da labarin abin da ya faru, ya zama tarihi, har ma muna nuna yadda wasu abubuwa suka faru a drama, wanda in a da ne ko da ka laɓe a wani wuri kana kallon yadda ake cin zarafin wani ɗan uwa, to sai ka yi kuka, amma yanzu ana nuna mana yadda abin ya faru muna dariya. Sheikh Abari ya bayyana cewa ba wani mutum da ya damu sosai akan halin da 'yan uwa na Sokoto suka shiga a wancan lokacin kamar Sheikh Ibrahim El-Zakzaky, kuma ya yi hidima sosai ga 'yan uwa. Don haka ya ƙalubalanci 'yan uwa na Sokoto da cewa yanzu lokaci ya yi da za su mai da buki. Ƙarshen rahoton kenan. Abubakar Usman, Almizan TV, daga Sokoto birnin Shehu, arewa maso yammacin Najeriya.
Bolar Kwarin Akuya da ke titin King's College a bayan Aminu Kano International Airport da ke ƙaramar hukumar Fagge a birnin Kano na barazana ga al'ummar unguwar. Wakilinmu na Kano Ja'afar Mustapha Sarina ya ziyarci bolar, gashi kuma da ƙarin bayani.
Bola na kusa da wani kwari da ake kira Kwarin Akuya. Kwarin waje ne da yake tara ruwa, ga tarin bola a kusa da wajen, kuma yana jikin gidajen mutane. Kamar yadda kuke kallo masu kallon mu, za ku hango wani koren ciyawa a jikin gidajen mutane. Ruwa ne a kwance a wajen yake cin gidajen. Al'ummar wajen ba su da kwanciyar hankali saboda ruwan yana shiga gidajensu. Na samu zantawa da Malam Muhammadu, wanda shi ne yake kula da wata tsohuwar motar katafilar aiki a wajen, kuma mazaunin unguwar. Na tambaye shi ko sun taɓa kai koke wajen gwamnati akan halin da suke ciki. Wannan hanyar da kuke gani, hanya ce da ta shiga cikin unguwa ta kai har Kurna Makaranta. Amma sakamakon wannan bolar, ruwan baya ƙarasawa cikin kwarin da ruwan yake taruwa. Hakan ya sa ruwan yake shiga cikin unguwannin mutane har cikin gidaje da ɗakunan kwanansu. Duk lokacin da ruwan sama ya sauka, al'ummar unguwar ba su da kwanciyar hankali. Duk da sun kai kokensu wajen gwamnati, ta zo ta fara aikin kamar gaske, har sun fitar da lambatu na wucewar ruwa, amma sai ya zame wa ruwan hanyar shiga gidajen mutane. Duk ƙoƙarin da Almizan TV ta yi na ji daga bakin mahukunta, amma abin ya ci tura. Ƙarshen rahoton kenan. Jafar Mustapha Sarina, Almizan TV daga Kano a tarayyar Nijeriya.
An ba dukkan al'ummar da suke gudanar da sana'o'i cikin sabuwar tasha da ke garin Potiskum wa'adin kwana 4 da su kwashe kayayyakinsu daga cikin tashar. Wakilinmu Ibrahim El Tafsir Potiskum na ɗauke da sauran labari.
'Yan kasuwar da suke zaune a sabuwar tasha da ke garin Potiskum, jihar Yobe, sun koka akan shirin gwamnatin jihar na mayar da tashar tasu kasuwar zamani. Ita dai tashar ba motoci ne suke lodi ba kamar yadda aka san tashoshi suke yi. A'a, ita wannan tasha makanikai ne masu gyaran motoci irin su tirela da masu gwangwan na ƙananan motoci da manya. Sannan a cikin tashar akwai babbar kasuwar rake da masu lemo, kankana da 'yan doya. Tashar ta haɗa mutane da dama masu sana'o'i daban-daban waɗanda suke gudanar sana'o'insu a cikin tashar. Malam Babayo Potiskum mazauni ne a cikin sabuwar tashar ɓangaren masu tirela, ya shaida wakilin Almizan TV cewa an musu alƙawarin za a ba su sabon waje, sannan za a biya su kuɗaɗen shagunansu da suka gina, amma duk ba a biya su ba, kuma rana tsaka an zo an ce su tashi.
Sun zo nan dai jiya, sun zo wai sun ba da lokaci wai mu tare kayanmu, gwamna zai zo su nuna masa fili wai ya ɗora harsashin gini. To gwamna ma ai jama'a yake so, kuma mu duka muna ƙarƙashin gwamnatin, muna kuma ƙarƙashin su. To babu wani abu dai wanda suka nuna mana zan su taimaka mana.
Malam Suleiman Mai Rake shi ma ya koka akan yadda aka ce su tashi ba tare da an sama musu sabon wajen da za su koma ba. Malam Abdullahi Tobulo shine sakataren cikin tashar. Sai dai shugaban haɗaɗɗiyar ƙungiyar 'yan kasuwar Potiskum, Alhaji Nasiru Mato, ya ce ba cewa aka yi su tashi ba.
An zo matsayin da har gwamnati ta kira 'yan kwangila, an ba su guri, sun zo su an nuna musu wannan gurin, an ba su plan shine gurin da za su yi aiki a wannan gurin. Amma kafin a zo ga wani abu, ai haka dole wata mai girma gwamna zai zo shi ya yi ƙoƙari ya hasa hasashi na tubalin gina wannan kasuwar kafin 'yan kwangila su ci gaba da wannan aiki.
Ƙarshen rahoton kenan, Ibrahim El Tafsir daga sabuwar tasha Potiskum, jihar Yobe, Najeriya.
An gabatar da zikira ta tunawa da Amir ɗin garin Kwara da ke jihar Sokoto, Malam Na Ta'ala, da ya cika shekara guda da rasuwa. Ga rahoton da Abdulrahman Ibrahim Kwara ya aiko mana daga can.
'Yan uwa musulmi almajiran Sheikh Ibrahim Zakzaky Hafizahullah na da'irar Kware sun gabatar da bikin zikira ta cika shekara ɗaya da wafatin Malam Muhammad Na Ta'ala Kware. Bikin ya samu halartar 'yan uwa musulmi daga garuruwa daban-daban. A wurin taron an ba da takaitaccen tarihin Malam Na Ta'ala Kware wanda ɗan uwa Tukur Jelani ya gabatar. Sai kuma Malam Umar Muhammad, Amir ɗin 'yan uwa na Kware, ya kawo wasu daga cikin kyawawan halaye na Malam Na Ta'ala Kware, wanda ya haɗa da haƙurinsa da kishinsa ga harkar musulunci. Wanda bayan ya kammala ne ya gabatar da babban baƙo mai jawabi, Sheikh Sidi Munir Mai Nasara Sokoto. Sheikh Sidi Munir ya ambato wasu daga cikin halayen Malam Na Ta'ala Kware, inda ya ce an yi babban rashi ne ba ga yankin Sokoto ba kawai, har ma da ƙasa baki ɗaya. An yi saukar Alƙur'ani mai tsarki da addu'a ta musamman ga marigayin. Ƙarshen rahoton kenan, Abdurrahman Ibrahim Kwari, Almizan TV daga garin Kware ta jihar Sokoto, arewa maso yammacin Najeriya.
Yanzu kuma sai bitar Almizan wanda Hamid Hassan zai gabatar.
Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan na fili na bitar jaridun Almizan, wanda ni Hamid Hassan zan gabatar. Jarida ta 27 ga watan Zulƙa'ada shekara ta 1441, wanda ya daidai da 17 ga watan Yuli shekara ta 2020. Babban labari a yau shine masu garkuwa da mutane yadda suka sace mutane 32 a jihar Kaduna. Domin jin cikakkun wannan labarai sai mu duba shafi na 3. Za mu maka Mahadi Shehu a kotu, in ji Sheikh Yakubu Yahaya Katsina. Domin jin dalilan da Sheikh ya garzaya kotu sai a duba shafi na 20. Abin da ya sa Matawalle ya bawa Izala miliyan 100. Domin jin cikakken wannan labari sai a duba shafi na 3. An gano gawar Shahid Yakubu Faska bayan shekara guda. Domin jin inda aka gano wannan gawa sai a duba shafi na 20. A taƙaice kai tsaye, da akwai sakonninku sun iso gare mu sama da 50, amma babban gwarzonmu a wannan sati shine KMD. Ga nambar wayarsa nan, domin jin cikakken sunansa sai a binciki nambar nan.
Da wannan bitar Almizan shirin yau ya kammala, a madadin dukkanin waɗanda suka taimaka don samun nasara, musamman Fatima Abdullahi Ahmad da ta gabatar da rahotannin wannan rana, kuma Hamid Hassan da ya gabatar da bitar Almizan ta wannan mako. Ni Jafar Mustapha sai nake cewa mu haɗu a mako na gaba.